بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وإن أفضل الهدي هدي محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis 20 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1435, daidai da 17 ga watan bakwai shekara ta 2014. Za mu fassara aya ta 109 zuwa ƙarshen Suratul Ma'ida insha Allah ta'ala. Wannan karatu yana sanar da mu cewa Allah Maɗaukaki zai yi tambaya ga manzanni a ranar ƙiyama. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
Yawma yajma'u Allahu ar-rusula, ranar da Allah yake tattaro manzanni. Yake tattaro manzanni, kaga duka manzannin da Allah Maɗaukaki ya aiko kenan. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula, ranar da Allah yake tattaro manzanni, fa yaqulu ma za ujibtum, zai tambaye su me aka amsa muku? Kalo za su ce la ilma lana, babu masaniya gare mu, babu masaniya gare mu, saboda bayan mun bar duniya ba mu san abin da ya biyo baya ba. Innaka anta allamul ghuyub, lallai kai Allah kai ne mai yawan ilimi game da abin da ya fuku ga bayi, kai ne ka san gaibi. Wannan aya tana cikin dalilai waɗanda suke nuna cewa su ma manzanni za a yi musu tambaya a ranar tashin kiyama, saboda Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake ishara da shi kenan a cikinta. Yawma yajma'u Allahu rusula, ranar Allah yana haɗa kan manzanni gaba ɗaya a lokaci guda, saboda a da manzannin sun yi zamani ne daban-daban, amma a ranar kiyama Allah zai haɗa su wuri guda, sannan ya musu tambaya, ma za ujibtum, wace amsa aka muku? Wannan dalili yasa aka samu saɓani a tsakanin malamai game da cin cewa manzanni ana yi musu hisabi ko ba a musu hisabi. Annabawan da Allah Maɗaukaki ya aiko a duniya, manzanni waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da saƙonninsa zuwa ga bayi, waɗannan manzanni su ma za a yi musu hisaba a ranar tashin kiyama ko babu hisabi a kansu? Saboda wannan aya, waɗanda ke da fahimtar cewa innal hisaba la yustasna minhu ahadan, la yustasna minhu ahadun, game da hisabi babu wanda ake warewa, kowa za a mar hisabi. Akwai masu wannan fahimta, saboda malamai sun kasu kashi biyu ne. Kashi guda suna cewa Kowa za a mar hisabi a ranar tashin kiyama, har da annabawa, babu wani wanda za a ware. Suna kafa hujja da ita wannan aya ta suratul ma'ida, yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu ma za ujibtu. Ranar da Allah yake tattaro manzanni zai ce musu wace amsa aka baku. Sannan akwai aya ta 6 ta suratul a'raf, falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ga'ibin. Allah madaukake ce lallai za mu yi tambaya alladhina ursila ilaihim ga waɗanda aka aika musu, wala nas'alanna al-mursalin, su ma manzannin waɗanda muka aika lallai za mu musu tambaya. Kaga ya gwada cewa da manzo da wanda aka aiko manzo gare shi, kowa Allah Maɗaukaki zai masa tambaya a ranar tashin kiyama. Wannan yana nuna umumul hisab fi haqqi kulli ahadin, hisabi ya game kowa. Wannan fahimta ce da suke da ita saboda ayoyi na Alkur'ani. Kuma babu shakka daga cikin waɗannan ayoyi wannan aya ta 109 hujja ce, saboda Allah Maɗaukaki ya faɗa mana a fili zai haɗa manzanninsa, zai tattara su, zai musu tambaya ma za ujibtum. Sannan ga aya ta 6 ta suratul A'raf, wanda kamar alkawari ne na Allah, falanas'alanna alladhina ursila ilayhim, lalle sai mun tambaya ga waɗanda aka aika musu sako, wala nas'alanna al-mursalin, kuma lalle sai mun yi tambaya ga waɗanda muka aika. Sannan a suratul hijri aya ta 92 zuwa 93, fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Ina rantsuwa da mahaliccinka ya kai Muhammad, za mu yi musu tambaya baki ɗayansu. Idan aka ce baki ɗaya, kaga ya gwada cewa duk ɗan adam za a mar tambaya. Saboda haka waɗannan ayoyi hujjoji ne masu ƙarfi waɗanda malamai ke da su cewa babu wanda ke tsira game da hisabi a ranar tashin kiyama. Cewa Allah Maɗaukaki ya faɗa a cikin wannan aya ta suratul ma'ida, yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu ma za ujibtum. Allah zai yi wa manzanni tambaya wace amsa aka muku. Suratul A'raf aya ta 6, fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Za mu yi tambaya ga waɗanda aka aika musu sako, kuma lalle za mu yi tambaya ga waɗanda suka kai sako. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Suratul Hijri, ina rantsuwa da mahaliccinka ya kai Muhammad, lalle sai mun yi musu tambaya baki ɗayansu. Malaman suna suka ce na'am, tambayar da za a yi wa manzanni duk inda ka gani a cikin Alƙur'ani, tambayan da za a yi wa manzanni shine kun isar da saƙon a gaban jama'a. Hal ballaguhum risalatallahi ta'ala am la? Manzanni sun isar da saƙon Allah ko a'a? Don haka idan ana magana tambaya ta hisabi, tambaya ce wato ta faɗa ta razanarwa, amma tambaya wannan ana buƙatar amsa ne. Li'iqamatil hujja ala man khalafahum. Hisabi bai shafe su ba. Tambayar da za a musu saboda a katse hanzarin mabiyansu ne. Kaga kenan tambayar ba tasu bace. Me fa'idar tambayar da za a yi wa manzanni? Fa'idar ita ce mabiyansu a katse musu hanzari. Saboda haka za a fara tambaya idan an tashi a filin hisabi, yaya kai Nuhu, Ibrahimu, Musa, Isa, Muhammad alaihi salatu wassalam, kun isar da saƙo? Suka ce eh, kuma duk duniya ana ji. To magana ta ƙare, ce ku tafi. To idan kai mabiyin Annabi Muhammad ka zo, magana ta ƙare, dama saƙo ya riga ya iso gare ka. Saboda haka ainihi tambayar da za a yi tambaya ce ta katse hanzarin mabiya, ba tambaya ce ta gano laifin mai aika saƙon ba, mai kai saƙon ba. Don haka in ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Imam Muhammad bin Ahmad al-Qurtubi, shekararsa 764 rabonsa da duniya a yau, ya rasu hijira na da shekara 671, mai tafsirin al-Jami'u li ahkamil Qur'an, yana cikin fitattun malaman tafsiri da aka yi a tarihi. Yana cewa a mujallar na 7 shafin 164, ko da Allah madaukake ya faɗa a suratul A'raf, falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ga'ibin. Lalle za mu yi tambaya ga waɗanda aka aika musu saƙo, kuma lalle za mu yi tambayar waɗanda suka kai saƙo. Sai ya ce dalilin ala annal kufara yuhasabuna. Wannan babu shakka hujja ce take nuna cewa kafirai ana musu hisabi, ba shakka.
Kafirai za a musu hisabi. Na'am, ƙarshen suratul gashiya, summa inna alaina hisabahum, inna ilaina iyabahum, summa inna alaina hisabahum, sannan hisabinsu yana kanmu. Kaga ya gwada cewa kafirai za a yi musu hisabi. Don haka in ka gani a cikin Alkur'ani wani wuri da Allah ke nuna cewa ba zai tambaya ga kafiri ko mai laifi ba, kamar misali a suratul Qasas aya ta 78, wala yusalu an zunubihimul mujrimun, ba za a yi wa masu laifi tambaya game da laifinsu ba. A wannan idan an gama tabbatar da azaba ne akan su, babu tuhuma, babu tuhuma. Wal akhiratu mawaqi, don haka ita lahira tana da matakai, wurare na tambaya daban-daban ne. Mawtinun yus'alu fihi lil hisab, wani wurin tambaya ake na hisabi. Wa mawtinun la yus'aluna fihi, wani wurin ba a tambaya sai dai azaba. Saboda haka ita lahira tana da matakai daban-daban, inda duk kaje an ce kafirai ba a tambayansu saboda wurin tambayan an riga an wuce. Amma lallai akwai inda ake tambaya. Saboda me? Saboda Allah maɗaukaki ya ce liyas'ala sadiqina an sidqihim, lallai Allah sai ya yi tambayar masu gaskiya game da gaskiyarsu. Wannan tambaya ita ce ake wa manzannin Allah, ita ce ake wa manzannin Allah, shin kun isar da saƙo? Idan sun ce sun isar, kaga an katse hanzarin mabiya. Akwai hadisai da dama waɗanda suke tabbatar da lallai abin da al-Imam al-Qurtubi ya faɗa, abin da Ibn Kasir ya faɗa, abin da malaman tafsiri da yawa suka faɗa cewa manzanni ba a yi musu hisabi. Tambayar da za a musu tambaya ce ta katse hanzari. Akwai hadisai da yawa. Misali akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yud'a Nuhun alaihi salam yawmal qiyama, za a kira Nuhu alaihi salam a ranar tashin kiyama. Fa yuqalu lahu, za a ce ma annabi Nuhu alaihi salam, hal ballagta, shin ka isar da sako? Fa yaqulu na'am, zai ce eh, saboda annabi Nuhu shine manzo na farko. Fa yud'a qaumuhu, sai a kira jama'arsa. Fa yuqalu lahum, a ce musu hal ballagakum, shin ya isar muku da saƙon? Fa yaquluna, za su ce ma atana min nazirin, bai zo mana da wani, babu wani mai gargaɗi da ya zo gare mu. Au ma atana min ahadin, ma atana min ahadin, babu wani wanda ya zo gare mu, koko babu wani mai wa'azi mai gargaɗi wanda ya taba zuwa gare mu. Kaga sun karyata. Qala fa yuqalu li Nuhi, sai a ce ma annabi Nuhu alaihi salam, man yashhadu laka, waye zai maka shaidar cewa ka isar da wannan sako? Fa yaqulu, sai annabi Nuhu alaihi salam ya ce Muhammadun wa ummatuhu, annabi Muhammad da al'ummarsa su za su min shaidar cewa na isar da wannan sako. Da mu da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu ne za mu yi wa annabawa shaidar sun isar da saƙon Allah. An fara magana da annabi Nuhu ne don a nuna maka dukkan sauran annabawan haka suke, saboda ana magana ne akan manzanni. Manzo na farko ku shine annabi Nuhu alaihi salam. Ana maganar Allah subhanahu wa ta'ala zai yi tambaya ga manzanni. Shine lokacin nan fadhalika qauluhu, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan ita ce fassarar aya ta 143 ta suratul Baqara, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wannan ita ce fassarar wannan aya. Mun saka ku a matsayin mutane tsaka-tsaki, ku ke shiga tsakanin manzanni da mabiyansu. Wato mu za mu shiga tsakanin manzanni da mabiyansu a ranar tashin kiyama, saboda baka da hujja a wani littafi wanda ke nuna cewa annabin Allah ya isar da sako in ba a cikin Alkur'ani ba. Don haka aka samu wata riwaya. A wata riwaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fayud auna, sai a kira musulmai mabiyan annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yashhaduna lahu bil balagi, sai musulmai su ba da shaidar annabi Nuhu ya isar da sako. Qala, sai manzon Allah ya ce thumma ashhadu alaikum, bayan kun yi ma annabi Nuhu shaida, kuma sai in ba da shaida a kanku ni ma na isar da sako. Hadisin yana cikin Musnadul Imami Ahmad, Sunan Ibn Majah, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Wannan riwaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaji'un nabiyyu yawmal qiyama. Kaga ba a kira annabi Nuhu kawai ba, annabi zai zo a ranar qiyama wa ma'ahu rajul, tare da shi akwai mutum ɗaya, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ɗaya tak. Wan nabiyyu wa ma'ahu rajulani, wani mutum zai taho a filin hisabi, mutane biyu ke tare da shi.
Wa aksar min zalika, akwai wanda yana tare da mabiya fiye da haka. To amma dai fayud'a qaumuhu, za a kira mabiyan. In ma annabi ya taho da mabiyansa guda ɗaya ne, in ma biyu ne, in ma uku, sai an kira mabiyan. Za a ce musu, hal ballagakum haza, shin wannan ya isar muku da sako? Fa yaquluna, za su ce la, bai isar ba. Fa yuqalu lahu, sai a ce mar, hal ballagta qaumaka, shin ka isar wa al'ummanka sako? Fa yaqulu, zai ce na'am, ƙwarai kuwa. Fa yuqalu lahu, sai a ce mar, man yashhadu laka, wa zai maka shaida? Fa yaqulu, sai ya ce Muhammadun wa ummatuhu. Annabi Muhammad da al'ummarsa su za su yi min shaida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fayudu'a Muhammadun wa ummatuhu, sai a kira annabi Muhammad da al'ummarsa. Fa yuqalu lahum, za a ce musu, hal ballaga hadha qaumahu, shin wannan mutum ya isar wa jama'arsa? Fa yaquluna, mabiyan annabi sallallahu alaihi wasallam za su ce na'am, kware kuwa. Fa yuqalu, sai a musu tambaya, wa ma ilmukum, me hujjaku? Tunda ku ba ku yi zamani da annabi Nuhu ba, amma ya aka yi kuka san cewa ya isar da sako? Fa yaquluna, za su ce i kai da kake mana tambaya, kai kai aiko mana annabi, shine annabi Muhammad. Wannan annabin da ka turo mana, fa akhbarana, ya ba mu labari, annar rusula qad ballagu, duk manzannin Allah sun isar da sako. Wannan ita ce hujjar mu. Kaga kenan suna da hujja. Ashe inda zaka samu hujjar manzanni sun isar da sako sai alqur'ani. Duk sauran littafan nan babu hujja a ciki. Saboda haka alqur'ani shi yake kare annabawa, yake zama kamar kariya gare su, yake ba su kariya, wanda musulmai a dalilin alkur'ani yasa suke ba da shaidar manzanni sun isar da sako. Shine manzon Allah yake cewa, to wannan ita ce fassarar ayan nan ta suratul baqara, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, haka nan muka saka ku musulmai ku ne al'umma da ke shiga tsakiya, wato al'umma da ke tsakiya masu adalci, kamar yadda manzon Allah ya fassara cikin wani hadisi, masu adalci ku ke shiga tsaka-tsaki, wato tsakiyar manzanni da mabiyansu. Litakunu shuhada ala nasi, dan ku zama masu shaida ga mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida, shi kuma manzo ya zama mai shaida akan ku. Mu mai wa manzanni shaida, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shaida akan mu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce litakunu shuhada ala nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida, ya'ani adlan, shaida ta adalci. Hadisin yana sahihul Bukhari, kitabul anbiya'i, fassaran wato inna arsalna nuhan ila qaumihi, tafsirin wannan aya a sahihul Bukhari, hadisi na 3161, yana kitabu tafsir, haka na sahihul Bukhari inda yake fassara wa allama adam al asma'a kullaha. Hadisin yana musnadul imami Ahmad, mujallal na 3, shafi na 58, yana sunanun nasa'i al-kubra, kitabu tafsir suratul baqara, yana sunanut Tirmizi, kitabu tafsir al-qur'an, babu suratul baqara, sunan ibn majah, kitabu zuhudi, babu sifati ummati muhammadin. Saboda haka hadisin ya zo da yawa, hadisai ne ingantattu. Waɗannan hadisai su ne malaman suna suka ce na'am, ashe tambayar da za a yi wa annabawa ba ta hisabi ba ce. Ga abin da manzon Allah ya fassara, tambaya ce ta katse hanzarin mabiyansu. Kuma hadisi ne da yake ya inganta, yana littafan sunna da yawa. Haka in ka duba silsilatu sahiha, hadisi na 2448. Kuma in kana duba littafan da malamai magabata salafus salih, littafai da suka rubuta akan aqidar Ahlus sunna, kamar misali al-imam al-baihaqi yana da littafi al-asma'u was sifat a mujallar na farko shafi na 539 da yayi magana akan wannan matsala. Don haka fahimta mafi inganci ita ce manzanni ba a yi musu hisabi, amma Allah yana musu tambaya. Akwai bambanci tsakanin tambaya da hisabi, malamai sun yi bayani akai. Na'am, menene gaba?
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طائرا وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Iz qala Allah ya Isa, sannan Allah madaukake ba mu labari, kaga baya ga cewar za a hada manzanni gaba ɗayansu, yau mai jima'u Allahu rusula, manzanni gaba ɗaya Allah ya hada su ya musu tambaya, sai kuma Annabi Isa aka ware shi aka marna shi tambaya. Me ya bambanta Annabi Isa alaihi salam da sauran manzanni? Akwai abin da ya bambanta Annabi Isa alaihi salam da sauran manzanni. Su sauran manzanni matsala guda ce, ko dai sun isar da sako an ƙaryata ko kuma an ƙi aiki da shi. Shi ko Annabi Isa alaihi salam matsalarsa ba ma an ƙaryata ko an ƙi aiki da saƙonsa ba, amma bauta mishi. Bambanci tsakaninsa da sauran manzannin Allah. Amma Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya fara magana akan dukkan manzanni, ya yi magana akan dukkan manzanni ranar da Allah zai haɗa su ya musu tambaya, wai shin wani irin saƙo kuka kai wa mutane ne? Kaga za a yi tambaya, duniya tana ji, mabiyan annabawa duk suna ji. Wani irin saƙo aka ce kai annabi ka kawo mutane? Kaga zai faɗa, ni dai abin da na ce shine na ce ku bauta ma Allah. Eh, haka ne iyaka, to je ka. Kaga kai da ka bi shi kana ji ko? Saboda haka duk manzanni ana musu tambaya ne na katse hanzari. To amma Annabi Isa alaihi salam babu shakka da'awarsa ta samu matsala. Da'awarsa ta samu matsala saboda an koma bautan shi. Bautan Annabi Isa alaihi salam wanda duk sauran manzanni ba samu wannan ba. Shi yasa Allah ya ware masa nashi tambaya daban. Iz qala Allah ya Isa ibn Maryam, lokacin da Allah zai ce ya kai Isa dan Maryam a filin hisabi duk mabiyinsa yana ji. Uzkur ni'imati alayka, ka tuna ni'imar da ne maka ya kai Isa, wa ala walidatika, da mahaifiyarka, iz ayyatuka bi ruhil qudus, lokacin da na ƙarfafa ma da'awarka da mala'ika Jibrilu. Domin ni'ima ce babba, ba dukkan annabawa ne suka samu irin wannan ni'ima ba. Ni'imar da Allah ya ma Annabi Isa alaihi salam kyauta ce, karama ce, daraja ce ya ba wa Annabi Isa, ya haɗa shi da mala'ika Jibrilu, duk inda yake tafiya suna tare da mala'ika. Wa ya samu irin wannan gata? Tukallimun nasa fil mahdi, kayi magana da mutane kana shimfiɗan jinjiri. Ina ce sai mutum ya koyi magana bayan ya fara wayo, sai ka koya da wahala kafin ka iya. To Annabi Isa alaihi salam yana shimfiɗan jinjiri, Allah ya bashi basira zai iya magana, ba magana sai ya koya ba. Tukallimun nasa fil mahdi wa kahlan, sannan kayi magana da mutane kana dottijo, shi ma mu'jiza ce. Wannan dalili yasa malamai suke cewa kaga magana da Annabi Isa alaihi salam yayi yana shimfiɗan jinjiri mu'jiza ne. Maganar da Annabi Isa alaihi salam yayi yana dattijo ita ma mu'jiza ce, domin da ba mu'jiza ba ce da Allah bai kawo ta ba. Da sai a ce tukallimun nasa fil mahdi sai a yi shiru. Kayi magana da mutane kana shimfiɗan jinjiri, babu shakka abin mamaki ne. Duk wanda aka ce masa ai ga jinjiri yana magana zai ce kai abin da wahala ko? Don haka maganar jinjiri mu'jiza ce. Amma me yasa Allah maɗaukaki ya ce wa kahalan, kayi wa mutane magana kana dottijo? Wannan ya gwada cewa nan ma mu'jiza ce. Wanda shine al-Imam Tabari a littafin tafsirinsa Jami'ul Bayan, mujallad na 6 shafi na 420 ya kawo maganar Abdurrahman bin Zaid bin Aslam. Al-Imam Abdurrahman bin Zaid bin Aslam yana cikin atba'u tabi'in, atba'u tabi'in mabiyan tabi'ai. Ya rasu hijira na da shekara 182, wato shekara 1253 da suka wuce. Yana cewa ya aka yi maganar Annabi Isa yana dattijo ta zama mu'ujiza?
Ya aka yi ta zama mu'jiza? Tunda Allah ya kawo ta da maganar da yana shimfiɗan jinjiri, ya gwada cewa dukkan su mu'jizozi ne. Ya ce na'am, qad kallamahum Isa fil mahdi. Annabi Isa alaihi salam ya yi magana da su yana shimfiɗan jinjiri, shi yasa ya zama mu'jiza. Wa sayukallimuhum iza qatala Dajjal wa huwa yawma izin kahlun. Idan ya sake saukowa duniya ya kashe dujal yayi magana yana dattijo, kaga ya sake zama mu'jiza. Saboda ba a taɓa samun ɗan adam da ya wannan ba. Ba a taɓa samun misali wanda aka ce to gashi ya dawo duniya ya yi magana in ba Annabi Isa alaihi salam. Shi yasa ya zama maganarsa yana dattijo mu'jiza ce, domin zai dawo kamar yadda ya magana yana jinjiri ya zama abin mamaki, zai dawo ya magana bayan shekaru masu ɗimbin yawa, ya dawo ya sake magana kuma yana babban mutum, shi yasa ya zama mu'jiza. Wanda in ka duba tafsirin al-Imam al-Baghawi, Ma'alimut Tanzil fi tafsir al-Qur'an, mujallad nabi shafin 139, shi ma ya kawo bayanin al-Husayn bin al-Fadl. Al-Husayn bin al-Fadl shi ma yana cikin malaman farko, tabi'u tabi'ina, ya rasu hijira na da shekara 217, shekararsa 1218 rabonsa da duniya. Yana cewa wa kahlan, ta inda maganar Annabi Isa take zama mu'jiza yana dattijo shine ba'da nuzulihi min sama'i, bayan saukowarsa daga sama. Haka nan in ka duba tafsirin al-Imam Abdullah bin Umar al-Baydawi, Anwarut Tanzil, mujallal na farko shafin 160, ya ce ba'da nuzulihi, bayan saukar Annabi Isa alaihi salam shine maganarsa yana dottijo take zama mu'jiza. Haka nan a tafsirin Ibn al-Jawzi, Zadul Masir, mujallal na farko shafi na 390, ana ma jingina wannan fasara ga Abdullah bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shi yasa yake zama dalilai da suke tabbatar da dawowan Annabi Isa alaihi salam. Cewar Allah tukallimun nasa fil mahdi wa kahlan, kayi magana da mutane kana shimfiɗar jinjiri, kayi magana da su kana dattijo. Wannan babu shakka yana daga cikin hujjoji da suke nuna Annabi Isa alaihi salam zai dawo. Saboda in ba dawowa yayi ba, in ba dawowa yayi ya sake magana kuma aka tabbatar Annabi Isa ne ba, maganarsa yana dattijo ba ta zama mu'jiza ba. Don maganar da yayi yana dattijo a wancan zamani kafin Allah ya ɗauke shi, a wancan zamani maganar da yana dattijo ba mu'jiza ba ce, saboda kowa yana magana yana dattijo ai ko? Ya aka yi magana yana dattijo take zama mu'jiza shine idan ya dawo a ƙarshen duniya. Wannan yana cikin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Allah ke ce ma Annabi Isa alaihi salam, wa iz allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Annabi Isa, ka tuna na sanar da kai ilimin littafi na attaura da injil yana jinjiri. Kaga wani sai ya koya, amma Annabi Isa alaihi salam bai koya ba. Annabi Isa bai koyi karatu da rubutu bai tashi da iliminsa. Annabi Isa alaihi salam, allamtukal kitaba wal hikma, zai yi rubutu da komai ba malamin da ya koya mishi. Ka san ku wannan ba karamar mu'jiza bace, karama ce wadda Allah maɗaukaki yayi ma Annabi Isa alaihi salam. Wa iz takhluqu min at-tin, ka tuna lokacin da kake halitta na laka, ka hay'ati tayr, ka suranta wato siffa na tsuntsu, ka ɗebi laka ka mulmula a surar tsuntsu bi izni, amma fa da izini na. Fatan fukhu fiha, ka hura jikin wannan laka, fatakunu tayran, sai lakan nan ya zama tsuntsu ɗin, bi izni, da izini na. Wa tubri'ul akmaha, lokacin da kake warkas da masu cutar makanta. A nan ba kowane makanta ba ne, malamai suka ce ba kowace makanta ba ne, domin inda kowace makanta ce da bai zama mu'jiza ba a filin hisabi, domin akwai likitoci da suke jinyan masu cuta abin da ya shafi makanta ko? Akwai likitoci da yawa da kan yi wa mutane aiki kuma su samu lafiya. Saboda haka idan ka fassara al'akmaha da al'a'ama ba mu'jiza ce ga Annabi Isa alaihi salam ba. Wannan shine abin da malaman tafsiri suke magana. Akasari kamar yadda Fakhruddin Ar-Razi ya faɗa a tafsirinsa, ya ce zahaba aksaru ahli lugati ila anna al-akmaha huwa allazi wulida a'ma. Waye al-akmahu? Shine wanda aka haife shi da makanta. Akwai likitan da zai warkar da shi? To kaga kenan idan Annabi Isa ya warkar da wanda aka haife shi da makanta, to babu shakka mu'jiza ce a filin hisabi, saboda ba a samun wani wanda zai ce shi ma ya samu wannan baiwa.
Saboda haka ba makanta ba ce kawai, a'a, wanda aka haife shi da cutar makanta. In ka duba tafsirin al-Imam Tabari a mujallar na 6 shafi na 431, ya ce innal akmaha huwa al-a'ma alladhi la yubsiru shay'an la laylan wala nahara. Idan aka ce al-akmahu shine makahon da bai iya gani sam dare ko rana. Wa huwa bima qala Qatada, kamar da al-Imam Qatada ya fassara, min annahu al-mawlud kadhalika ashbahu. In aka ce haihuwarsa aka yi da makanta din shi yafi kama. Me yasa? Li'anna ilaja misli zalika la yadda'ihi ahadun min al-bashar. Saboda idan aka ce an haifi mutum da makanta, to da wuya a samu likitan da zai yi korafin zai iya, zai wuya, in ji al-Imam Tabari. Illa man a'atahu Allahu misla allazi a'ata Musa Isa alaihi salam, sai dai wanda Allah ya bashi irin kyautar da ya ba mu Annabi Isa alaihi salam. Wa huwa ilajul basari al-abras, wato shine warkar da mutumin da aka haife shi al-akmaha da cutar makanta. Sannan ya ce wal abrasa, da kuma cuta na kirci, ba kuturta ba ne. Bayabun ya'taril insan, ana cewa shi yasa ake kira, ake danganta irin wannan cuta ga tsaka. Yanda kaga jikin tsaka, mutum jikinsa haka yake komawa. Yanda kaga jikin tsaka, wanda shi yasa ake danganta cutar albaras ga ainihin tsaka. Cuta ce ta kirci, fatan mutum ta canza launi, fatar mutum ta canza launi. In ka kalle shi baka masa gani yana da halittar ɗan adam, sai dai surar mutum, amma fatarsa yanda kaga surar jikin tsaka haka nan yake. Fatar mutum ta zama farakal, ya zama ta samu dabbare dabbare a jikinta. Wannan shi ake kira baras. Larabawa babu ciwon da suke tsoronsa a duniya kamar baras. In ka duba littafin tafsiri na al-Imam Tabari duk yana magana akai. Saboda haka baras ba wai kuturta kaɗai bace. Baras wani irin ciwo ne da ke da siffa irin na kuturta, amma kuma illarsa ta na kuturta, saboda mawuyaci ne a ce mutum ya warke. Annabi Isa alaihi salam yana warkar da wanda ke da irin wannan cuta na kirci, albaras. Nan ma Allah maɗaukaki ya ce wal abrasa bi izni, da izini na kake warkar da su. Wa iz tukhrijul mauta bi izni, lokacin da kake fitar da matattu da izini na. Wa iz kafaftu bani isra'ila anka, ka tuna lokacin da na tsare bani isra'ila game da kai, na hana su. Iz ji'tahum bil bayyinati, lokacin da ka je musu da hujjoji. Faqala alladhina kafaru minhum, sai kafirai daga cikin su suka ce in hada illa sihrun mubin, wannan ba komai ba ne face sihiri mabayyani. Wato lokacin da muka na maka kariya, kafaftu anka, shine kafaftu bani isra'ila anka, lokacin da na kare ka game da sharrin banu isra'il. Wannan aya tana nuna cewa banu isra'ila ba su samu damar cutar da Annabi Isa alaihi salam ba. Allah ya sa mun gane. Saboda Allah maɗaukaki yana ƙirga ni'imomin da ya yi ma Annabi Isa ne a filin hisabi. A ranar kiyama Allah yana ƙirga ma Annabi Isa ga ni'imomin da na yi maka, ka tuna wannan, ka tuna wannan, ka tuna wancan. Sai aka ce ka tuna kariyar da na baka, wannan ita ce ni'ima ta ƙarshe. Bayan ta ba a kawo wata ni'ima ba. Sai ya ce mene?
وإذا أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Wa idh awhaytu ila al-hawariyina, kuma ka tuna ni'imar da na yi maka har yanzu ya kai Isa ɗan Maryam, lokacin da na yi wahayi ga hawariyawa. Hawariyawa wato su ne sahabban Annabi Isa alaihi salam, sun shahara da wannan suna. Kamar da kaji kalmar as-sahaba ta shahara ga ainihin waɗanda suke tare da manzon Allah a zamaninsa. To haka nan kalma ta hawariyawa ta shahara ga ainihin mabiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan aka ce Allah ya yi musu wahayi, ya yi wahayi ga Annabi Isa, wato haƙiƙatan bi wasitati Isa, ya yi musu wahayi haƙiƙa amma ta hanyar Annabi Isa alaihi salam. Saboda idan aka ce an tura musu saƙo, kamar wahayi aka yi musu. An aminu bi wa bi rasuli, na aika musu saƙo cewar ku yi imani da ni, ku yi imani da manzona. Kalu suka ce amanna, mun yi imani, washhad bi annana muslimun, kuma ku shaida cewa mu musulmai ne. Me yasa Allah maɗaukaki ya kawo wannan cikin ni'imar da ake ƙirga ma Annabi Isa? Saboda Allah ya tabbatar da cewa Annabi Isa alaihi salam ya ba da amsa, mabiyansa Suna ji mabiyan sun tabbatar ga abin da wato Allah subhanahu wa ta'ala saƙon da ya aiko Annabi Isa ya gaya musu. Wani saƙo ne Allah ya gaya ma Annabi Isa? Aminu bi wa bi rasuli, ku yi imani da ni da manzona. Qalu, suka ce, amanna, mun yi imani, washhad bi annana muslimun, ka shaida cewa mu masu miƙa wuya ne ga hukuncinka. Wato kenan cikin saƙon Allah ga Annabi Isa alaihi salam, saƙon da aka isar ga almajiran Annabi Isa alaihi salam, mabiyan Annabi Isa, babu abin da ya wuce ku yi imani da Allah da kuma manzonsa. To wannan a filin hisabi, saboda za a katse hanzarin dukkan wani wanda ya bauta ma Annabi Isa alaihi salam. Iz qala al-hawariyuna.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Iz qala al-hawariyuna, lokacin da hawariyawa suka ce, ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryam, hal yastati'u rabbuka, shin mahaliccinka zai iya an yunazzila alaina ma'idatan minas sama'i, saukar mana da teburin abinci daga sama? Domin da Larabci ma'anar alma'ida shine teburin abinci. Na'am, a nan idan aka ce wato Banu Isra'ila, almajiran Annabi Isa alaihi salam, hawariyawa sun ce, ya kai Isa ɗan Maryam, hal yastati rabbuka, shin mahaliccinka zai iya? Cewa da suka yi shin mahaliccinka zai iya bai zama laifi, kamar yadda al-Imam al-Baghawi ya faɗa, yana littafin Ma'alimut Tanzil, tafsirin Al-Qur'an, mujallal na 3 shafin 118, yana cewa walam yaqulu shakina, ba su faɗi wannan kalma saboda suna shakkan Annabi Isa ba fi qudratillahi azza wa jalla. Saboda ai abu na farko da Allah ya tabbatar shine imaninsu. Lokacin da Allah ke ƙirga ma Annabi Isa ni'imomin da ya masa, sai da ya fara cewa wa iz auhaitu ilal hawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi annana muslimun. Kaga Allah ya ba da shaidar sun yi imani da Annabi Isa alaihi salam. Allah ya ba da shaidar su musulmai ne. Saboda haka sannan magana ta gaba ta zo. Don haka kalmar da ta zo a cikin wannan magana ta gaban ba ta zama illa gare su, domin Allah ya riga ya tabbatar da imanin sahabban Annabi Isa alaihi salam. Allah ya sa mun gane. Allah ya tabbatar da cewa sun yi imani, wanda ya ba da shaida a cikin Alkur'ani, iz auhaitu ilal hawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi annana muslimun. Allah yake tunawa Annabi Isa a filin hisabi. Kaga Allah ya tabbatar almajiran Annabi Isa sun yi imani da Allah, sun yi imani da Annabi Isa alaihi salam, sun tabbatar da su musulmai ne. To amma cikin addu'ar da suka yi sai suke cewa hal yastati'u rabbuka, shin mahaliccinka zai iya? Kaga wannan ba ridda bace. Da a ce ridda ce, da Allah bai ma tabbatar da cewa mabiyan Annabi Isa din musulmai ne ba. Allah ya sa muna ganewa. Saboda haka sun faɗa ne ba don kokonton ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala, wato ba su faɗa saboda shaki na fi ƙudurar azza wa jalla, suna shakka game da cewa hakan zai gagari Allah. Walakin ma'anahu, abin da suke nufi shine hal yunazzilu rabbuka amla, shin Allah zai saukar a hakan ko a'a? Kama ya kulu rajul sahibihi, kamar misali ne a tsarin magana na Larabci, mutum yakan ce ma abokinsa tanhaba ma'i, wato ka yunkura, za ka iya bi na, misali za ka iya tashi. Kamar misali kuna zaune, in ji al-Imam al-Baghawi ya ce kamar kuna zaune da Larabci mutum yakan ce wani za ka iya tashi mu tafi? Ai ya san za ka iya tashi, amma sai ya faɗa ma haka, za ka iya tashi mu tafi? Wa huwa ya'lamu annahu yastati wa inna ma yuridu hal yaf'alu zalika am la. Idan ka ce wani za ka iya tashi mu tafi kuwa, tambayar da kake shine shin za ka yi ko a'a, ba wai magana za ka iya ba. Ya san za ka iya, ai ya san za ka iya, amma kalmar ana faɗinta ba tare da ana nufin ma'anarta ba. Don haka a tsarin Larabci ba laifi ba ne don sun ce shin mahaliccinka zai iya. Na'am, zahiri laifi ne, amma a tsari na Larabci ba laifi ba ne, bisa la'akari kuma da cewa sahabban Annabi Isa alaihi salam ne, kuma Allah ya ba su shaidan imani. Don haka Lallai abin da suka faɗa sai dai a ɗauke shi a matsayin kuskure na lafazi, amma ba matsayin aqida su ba. Haka in ka duba tafsirin al-Imam Shawkani, Fathul Qadir, a mujallar na farko shafin 405, suna cewa hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'ida, shin mahaliccinka zai iya saukar mana da teburi daga sama na abinci? Babu shakka al-ma'ida shine al-huwanu idza kana alaihi ta'am. Tebur da aka dora mar abinci shi ake kira al-ma'ida. In ka duba tafsirin al-Imam Shawkani, Fathul Qadir, haka in ka duba tafsir Garib al-Qur'an na Ibn Qutayba shafin 149, tafsirin al-Imam Tabari, Jami'ul Bayan, mujallal na 11 shafin 223, Al-Muharrar al-Wajiz, tafsirin Ibn Atiyya a mujallal na 5 shafin 234, da Zadul Masir, tafsirin Ibn al-Jawzi, mujallal na 5 shafin 456, da tafsirin Al-Bahr al-Muhit na Abu Hayyan, mujallal na 4 shafin 30. Malamai suna cewa idan aka ɗora abinci a kan tebur shi ake kiransa al-ma'ida. Idan babu abincin, la takunu ma'idatu ma'ida hatta yakuna alaiha ta'amun. Wannan shine bayanin al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa Al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an, mujallal na 6 shafin 283, yana cewa ba a kiran teburi da sunan ma'ida sai an ɗora mar abinci. Fa in lam yakun, idan babu abinci a kansa, sunansa khiwanun, sunansa khiwanun da larabci. To su buƙatar su shine Allah ya saukar musu da abinci daga sama. Mina sama'i. Qala, sai Annabi Isa alaihi salam ya ce musu ittaqullaha, ku kiyaye Allah, in kuntum mu'minina, in dai kun kasance masu imani. Saboda annabawa manzanni ba sa sha'awar mutane su riƙa roƙon mu'ujiza, domin mu'ujiza ba ta cika zuwa ba sharaɗi ba. Duk wanda ya sa Allah aiki to fa akwai biya da zai yi. Idan Allah ka nemi ya maka, to Allah ku sai ya nemi ka biya shi. Abinda zai biyo bayan shine ake tsoro, saboda duk wanda ya saba sharaɗin Allah to babu shakka ukubar Allah tana biyo baya. Don haka yasa nan take Annabi Isa alaihi salam ya ce ma almajiransa ittaqullaha, ku kiyaye Allah, in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani, ku yi imani da Allah, ku ƙyale abin da ya shafi mu'jiza. Qalu nuridu.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Qalu nuridu an na'kula minha, suka ce akwai manufa, ba wai muna ƙoƙari ne mu gwada Allah ba, la. Na ɗaya, nuridu an na'kula minha, muna so mu ci daga wannan kabaki, wannan teburi da za a kawo na abinci. Ci abinci ne daga Allah, to abinci ne mai albarka. Duk abin da aka ce ma daga Allah ne, to babu shakka zai zama yana da albarka. Wa tatma inna qulubuna, sannan zukatunmu su samu nutsuwa, su ƙara nutsuwa, saboda Annabi Isa alaihi salam ya samu tangarɗa wajen da'awarsa, ya samu matsala. Banu Isra'ila sun kuntata mai ƙwarai, yanda ta kai ga a ɓoye ake bautan Allah. Shin suke cewa muna so mu ƙara samun nutsuwa, addinin mu ɗin nan shine addinin gaskiya. Wato talabu tumanina, neman nutsuwa ko ba laifi ba ne, neman nutsuwa ba laifi ba ne, saboda in ka duba Suratul Bakara aya ta 260, shi kansa Annabi Ibrahim alaihi salam yayi irin wannan roƙon mu'jiza saboda samun nutsuwa. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Annabi Ibrahim ya ce ya Allah, ka nuna mai yadda kake tayar da matattu. Allah ya ce masa baka yi imani ba ne? Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce a'a, na yi imani, amma saboda zuciyata ta ƙara samun nutsuwa. Saboda zuciya ko da akwai imani, samun wato mu'ujiza yakan daɗa ƙarfafa ma zuciyar, yakan daɗa ƙarfafa imani ga wannan zuciya. Saboda haka zuwan wannan mu'ujiza zai zama wato daɗin nutsuwa gare mu a cikin zukatanmu. Wa na'lama an qad sadaqtana, kuma za mu san cewa ka gaskanta mu, ka faɗa mana gaskiya. Wa nakuna alaiha min shahidin, mu kasance masu daga cikin masu shaida wato akan manzancinka. Al-Imam Shaukani a nan yake cewa al-ma'ana tatma'innu qulubuna kamali qudratillah. Idan aka ce ka biya mana wannan buƙata, an saukar mana da teburin abinci daga sama, to zukatanmu za su samu nutsuwa game da kamalar ikon Allah, kamalar ikon Allah. Wato ikon Allah ya gagari komi.
Aw bi annaka mursalun ilaina min indihi, cewa kai manzo ne daga wajen Allah. Aw bi anna Allah qad ajabana ila ma sa'alnahu, cewa Allah ya amsa mana addu'an mu. Wa na'lamu ilman yaqinan bi annaka qad sadaqtana fi nubuwatika, cewa da kai annabi ne gare mu. Kaga mu'jizan nan zai daɗa ƙarfafawa. Wa nakunu alaiha min ash-shahidin inda man lam yahdurha min bani Isra'il. Ba mu da yawa, saboda haka sauran bani Isra'ila da ba sa nan, mu za mu isar da sako cewa lallai mun gani da idanunmu wata mu'jiza game da kai. Kaga kenan muna cikin masu shaidar cewa kai manzo ne na gaskiya, ko za mu isar ga sauran mutane. Aw min ash-shahidin lillahi bil wahdaniyya, muna cikin masu shaida ga Allah cewa Allah ɗaya ne. Aw min ash-shahidina al-hadirin duna sami'in, muna cikin waɗanda suka halarci wannan suka gani da idanunsu mu'ujiza da ta tabbata a hannun Annabi Isa alaihi salam, ba waɗanda labari ya isa gare su ba. To tunda Annabi Isa alaihi salam ya ga akwai hikima cikin addu'ar tasu, shikenan sai ya ce mene? Qala Isa ibn Maryam.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Annabi Isa alaihi salam ya ga cewa akwai hikima cikin bukatarsu, saboda haka sai Annabi Isa ibn Maryam ya yi addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana, ya Allah mahaliccinmu, anzil alaina ma'idatan minas sama, ka saukar mana da teburin abinci daga sama, takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Wannan abincin zai zama buki gare mu, ranar buki gare mu, daga na farkonmu da kuma na ƙarshenmu. Abin nufi, nattakhizul yawma allazi nazala fihi idan nu'azzimuhu nahnu wa man ba'dana. Ranar da aka saukar mana da wannan, to ta zama rana kuma na buki, rana ce mai albarka, za mu riƙa tunawa da ita duk shekara, tun daga na farkonmu har zuwa na ƙarshenmu. Wa ayatan minka, kuma za ta zama aya ce gare ka, aya ce gare ka. Wato Annabi Isa alaihi salam ya ƙara musu da wata hikima. Su suna buƙatar a kawo musu teburin abinci ne su ci kawai. Annabi Isa alaihi salam ya ce a'a, idan teburin ya sauka to a mai da ranar saukan wannan teburin ya zama ranar idi a kowace shekara, sai an tuna da ranar. Kaga kenan mu'ujiza ce ga banu Isra'il, sannan ta tabbata wata alama na gaskiyar manzancin Annabi Isa alaihi salam ga waɗanda ma ba su zo ba, ga waɗanda ma ba su gan shi ba. Saboda haka ya zama ranar buki li'awwalina wa akhirina, kuma ya zama ayatan minka, mu'ujiza ce daga wurinka. Warzuquna, ka mana arziki, wa anta khairur raziqin. Kaga Annabi Isa alaihi salam ya fara roƙon Allah abin da zai zama amfaninsa yana tare da aqida, ba wai amfaninsa a ci kawai ba. Shi yasa maganar ƙarshe ta zama Allah ka mana arziki saboda kai ne mafi alkhairin masu azurtawa. Anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina, saboda me? Karfafa aqida. Wa ayatan minka, ya tabbatar da mu a imani. To sannan magana ta ƙarshe, mu ci a matsayin abinci. Wato ashe fa'idar saukan wannan teburin ta sashin aqida shine muhimmi, ba ta sashin a ci abinci kawai ba. Qala Allah ta'ala.
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Dama abinda Annabi Isa alaihi salam yake tsoro kenan. Isa lokacin da suka ce ya Isa ibn Maryam hal yastati rabbuka an yunzila alaina ma'ida, Annabi Isa ya ce ittaqullaha in kuntum mu'minin. Ku kiyaye Allah, mu'jiza ba ta sauka sai da sharadi. Qala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inni munazziluha alaikum, ni mai saukarwa ne gare ku. Tunda ku amma faman yakfur ba'du minkum, wanda ya kafurce daga cikinku a bayan saukan wannan teburin abincin, fa inni u'azibuhu azaban la u'azibuhu ahadan min al'alamin. Zan masa azabar da Talikai ba. Kaga kenan akwai sharadi. Dama kuma abin da Annabi Isa alaihi salam yake ji musu tsoro kenan. Wannan shine iyakan labari. Wannan labari wato ya samu sabanin fahimta tsakanin magabata tun daga tabi'ai. Shin Allah maɗaukaki ya saukar da wannan teburin abincin ko bai saukar ba? Ya zamanto tabi'ai fahimta su ta kasu kashi biyu. Domin me? La'akari da sharaɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Faman yakfur ba'du minkum, wanda ya kafirce a bayan saukan wannan abincin daga cikinku, fa inni u'azibuhu azaban la u'azibuhu ahadan min al'alamin. Zan masa azabar da ban yi azaba ga wani daga cikin talikai irin. Saboda haka wannan sharaɗi da Banu Isra'ila suka ji, dama Annabi Isa ya kwaɓe su, su sahabban shi wato hawariyawa. Lokacin suka ji wannan sharaɗi sai suka ce a to a bar teburin, a bar tebur ɗin. Idan dai mutum zai samu azaban da ba a taɓa yi ma wani irin shi ba akan abinci, to a bar abincin mu ci na nan duniya zai fi mana sauƙi. To amma galibin magabata kama daga tabi'ai zuwa ga tabi'u tabi'ina suna da fahimtar cewa Allah ya saukar da wannan teburin abinci. Me dalili? Saboda me? Saboda an samu alkawarin Allah a cikin magana. Wannan shine muhimmin abu. Domin babu wani hadisi na manzon Allah ingantacce wanda ya yi bayani yadda al'amari ya kasance, illa iyaka yadda ka ji labarin nan cikin Suratul Ma'ida ƙarshenta, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, haka manzon Allah ya isar. Sahabbai kuma dama a aikinsu shine ji da ɗauka, babu tambaya, sun gaskanta abin da Allah ya faɗa. Saboda haka a nan da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani gaba da an samu cikakken labari, to manzon Allah bai yi ba. To wannan dalili yasa wasu ke cewa a'a, to ba a saukar ba tunda kun ji ƙarshen magana. Allah ya yi alkawari zai yi azaba mai tsanani ga wanda ya kafurce masa bayan saukar wannan teburin abinci. To amma galibin malaman sunna suna cewa labarin ya ƙunshi alkawarin Allah, inda matsala take kenan. Saboda Allah maɗaukaki ya ce inni munazziluha alaikum, ni zan saukar da abincin gare ku. Tunda an samu alkawarin Allah, idan ka ce sun fasa, kamar kana cewa Allah ya warware alkawarinsa. Shi ko Allah la yukhliful mi'ad, Allah bai saba alkawarinsa. To tunda Allah bai saba alkawarinsa kuma ya faɗa inni munazziluha alaikum, ni mai saukar da abincin nan ne gare ku, to ka kaddara kawai an saukar, illa iyaka ba a san me biyo baya ba, amma dai an saukar. Tunda Allah ya ce zai saukar, ya saukar. Dole ne. Saboda me? In ka ce bai saukar ba, to kamar kana cewa ne Allah yana iya warware alkawarinsa. To wannan ita ce fahimtar sahabban manzon Allah. Bayaninsu shine Allah subhanahu wataala tunda yayi alkawari ya tabbatar. Na'am, an samu mutane kamar biyu, al-Imam Mujahid da Al-Hasan al-Basri suna cewa ba a saukar ba. Ba a saukar ba saboda wancan magana da ta zo ƙarshen aya, faman yakfur ba'du minkum fa inni u'azibuhu azaban la u'azibuhu ahadan min al-alamin. Wannan duk labarin idan ka duba tafsirin al-Imam Tabari, al-Jami'ul Bayan, a mujallal na 11 shafin 232 zaka gani. Wa iz qala Allah ya Isa.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, lokacin da Allah ke ce ma Annabi Isa alaihi salam, kaga sai da Allah ya tunatar da shi ni'imomi da ya mar, sai da Allah subhanahu wataala ya ƙirga ni'imomin da ya masa gaba ɗaya, sannan zai mar wannan tambaya a filin hisabi. Ya ƙirga masa ni'imar da ya masa, sannan ya ce ya kai Isa ɗan Maryam, a anta qulta lin-nasi, shin kai ne ka ce wa mutane ittakhizuni wa ummiya ilahaini, ku riƙe ni ni da gyatuma na abubuwan bauta min dunillahi a bar Allah, kai ka gaya musu? Kala Annabi Isa alaihi salam ya ce subhanaka, sarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, Bai taɓa yiwuwa gare ni, ba zai yiwu gare ni in faɗi abin da bani da hakki a kansa ba, ba zai yiwu ba. To Annabi Isa alaihi salam yake cewa in kuntu qultuhu faqad alimta, in na kasance na taɓa faɗa ka sani, domin ta'lamu ma fi nafsi, kai ka san abin da ke raina, wala a'lamu ma fi nafsika, ni ban san abin da ke ranka ba. Wannan shine aqidar Ahlus sunna. Allah subhanahu wata'ala yana da rai. Shi yasa Annabi Isa yake cewa wala a'lamu ma fi nafsika, ni ban san abin da yake cikin ranka ba. Da dai Allah ba shi da rai, Annabi Isa da ba zai faɗa ba, saboda Annabi Isa ba zai wa Allah ƙarya ba. Aqidar Ahlus sunna kenan, tabbatar da abin da Allah da manzonsa suka tabbatar na siffa gare shi. Innaka anta allamul ghuyub, lalle kai ne masanin dukkan gaibi. Yana da kyau mu lura daga inda muka taso karatu na aya ta 109 zuwa daidai nan, Allah ya maimaita wannan kalma sau biyu. Me yasa? Kaga aya ta 109 ya kawo kalmar allamul ghuyub. Nan aya ta 116 Allah ya sake cewa allamul ghuyub. Annabi ya sake cewa kai ne masanin gaibi. A can manzannin gaba ɗayansu suke ce ma Allah kai ne masanin gaibi. Aya ta 106, aya ta 109. In ka koma ga aya ta 109 ta suratul ma'ida, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana, yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Su waye suka faɗi wannan? Manzanni gaba da idan aka ce manzanni, hadda waye? Hadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gaba ɗaya manzanni suka ce kai ne masanin gaibi. Sannan Annabi Isa da aka zo tambaya, wanda shine na ƙarshe, ya ce innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin gaibi. Wannan me yake tabbatar ma? Babu masanin gaibi in ban da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shaida ce ta manzannin, ba wai ta wani ba. Manzanni abin da suke siffanta Allah da shi kenan a ranar tashin kiyama a filin hisabi, wanda siffa ce mai girma ga Allah. Shi sa ake cewa allamul guyub khususiyya ce ta Allah. Bai yiwuwa a samu ɗan adam da ke da wannan siffa, babu shi. Na'am, Allah yakan sanar da bayansa, wanda ya faɗa mana a ƙarshen suratul jinni, alimul gaibi shine Allah, fala yuzhiru ala gaibihi ahadan illa man irtada min rasuli. Idan aka samu wani manzo wanda Allah ya yarda da shi, sai ya ɗan tsinkayar da shi. Ba a ce ya bashi ilimin ba. La yuzhiru, me ake nufi da la yuzhiru? Ba zai tsinkayar da shi game da gaibi ba, sai dai idan manzo ne. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi, nan ma sai an sa mar bodyguard, mala'iku gabansa da bayansa. Me dalilin sanar da shi wannan ilimi na gaibi? Li ya'lama an qad ablagu risalati rabbihim, saboda a tabbatar da sun isar da sakonnin Allah, wa ahata bima ladaihim wa ahsa kulli shay'in adada. Ashe Allah yakan tsinkayar da wasu daga cikin halittunsa game da al'amari na gaibi. To tunda Allah yana tsinkayar da wasu, kaga kenan idan aka ce alimul gaibi, masanin gaibi, masanin gaibi, don an ce akwai wani wanda ya san gaibi ba laifi ba ne. Amma idan ka ce allamul guyub, makura wajen sanin gaibi, to sai Allah. Wanda kuma babu wani wanda ke iya samun ma wannan siffa in ba Allah ba. Allah kaɗai ke da wannan siffa. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Wato Allah maɗaukaki shine masanin gaibi, amma yakan sanar da annabi gaibi, yakan sanar da annabi gaibi, ba duka gaibin ba. Wani gaibi ne yake sanar da annabi? Abin da yake da dangantaka da manzanci, illa iyaka. Allah ya sa mun gane. Ilimin gaibi wanda ke da alaka da manzanci, wannan ana sanar da annabi. Fala yuzhiru ala gaibihi ahadan illa man irtada min rasulin, saboda ya shafi sako manzanci, za a dan sanar da shi wani sashi wanda Allah da kansa ya faɗa mana a cikin Alkur'ani, wanda shaida ce ta ishi duk mai hankali. Suratul An'am aya ta 50, Allah ya ce ma Annabi Muhammad, qul, ka gaya musu, la aqulu lakum indi khaza'inullah, ka gaya musu ni ban taɓa ce muku akwai asusun Allah, akwai taskar Allah inda Allah ke ajiye dukiyarsa tana gurina, ban taɓa faɗa ba. Allah ya ce ƙul, ka gaya musu, la a'lamul gaiba. Me fassararsa?
Ban san gaibi ba. Qul, ka gaya musu, la a'lamul gaiba, ban san gaibi ba. Kaga kenan idan dai manzon Allah ya faɗa, to ya dawo da ainihin siffan nan ya mai da ita ga Allah, innaka anta allamul ghuyub. Allah kai ne masanin gaibi, Allah ya samu gane. Ma qultu lahum illa ma amartani.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Annabi Isa alaihi salam ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ban gaya musu komi ba sai abin da ka umarce ni da shi ya Allah. Shikenan. Menene ka umarce ni? An ibudullaha rabbi wa rabbakum. Ku bauta ma Allah, Allah nan shine mahalicci na, Allah nan shine mahaliccinku. Wannan shine abin da na faɗa. Duk wani abu da ya biyo baya ban san shi ba. Wa kuntu alaihim shahidan, na'am, ina shaidan abin da suka aikata, ma dumtu fihim, matuƙar ina tare da su, lokacin muna tare abin da suka aikata na sani, zan ba da shaida a kai. Falamma tawaffaita ne, amma tunda ka amshi raina, kunta anta raqiba alaihim, kai ne ka kasance mai lura da su, wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma kai mai shaida ne bisa dukkan komai. Saboda haka ne abin da na sani iyaka abin da ka faɗa min shi na faɗa musu, an ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah mahalicci na mahaliccinku, shine iya abin da na faɗa. Me ya ce masa?
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
In tu'azzibhum fa innahum ibaduka. Annabi Isa alaihi salam ya ce idan ka musu azaba bayinka ne, ba mai cewa ka yi zalunci. Wa in taghfir lahum, in ko ka gafarta musu fa innaka antal azizul Hakim, kai din kai ne mabuwayi, ba abin da ya gagare ka. Sannan alhakimu, kai mai hikima ne, duk abin da kai akwai hikima. Qala Allahu haza yawma yanfa'u sadiqina.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
Tunda an riga an ji bayanin manzanni gaba ɗayansu, Allah Maɗaukaki ya tattara manzanni ya musu tambaya sun ba da amsa. Annabi Isa alaihi salam an masa tambaya ya ba da amsa. Kowane manzo ya ce ga irin saƙon da ya isar, magana ta kare. Allah Maɗaukaki ya ce to ba magana gafara ba ne. Haza yau yau rana ce yanfa'u sadiqina sidquhum, mai gaskiya a duniya zai ci moriyar gaskiyansa a yau. Ba yau ne ranar gafara ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yau ranar sakayya ce ga wanda ya yi gaskiya a duniya. Idan sun yi gaskiya, tun daga manzanni kowa ya ba da shaida ko? Kowa ya ba da shaida. Saboda haka wanda ya yi gaskiya, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Duk wanda ya yi gaskiya ya bi annabin da aka tura masa, akwai gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, in sun shiga babu ranar fita har abada. Radiyallahu anhum, Allah yana yarda da su, wa radu anhu, sun yarda da shi. Zalikal fawzul azim. Wannan shine rabo mafi girma. Allah ka sa muna cikin masu samu. Sai ya ce lillahi mulku samawati wal ard.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Wannan shine summary gaba ɗaya na maganar da aka yi cewa lillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasa na Allah ne. Saboda ka ba maganar ɗa ga Allah, ba maganar ƙani ga Allah. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasa mulkin Allah ne. Kaga kenan ana nuna maka Allah ba shi da ɗa. Wa ma fihinna, da abin da ke cikin sammai da ƙasan. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Ba abin da ya gagari Allah, shi ake nufi da mai iko.
Allah madaukake yana iya halittar mutum babu uwa, yana iya halittar mutum babu uba, yana iya halittar mutum babu uwa babu uba, bai gagari Allah ba. Saboda haka a nan ba dalilin da zai sa a jingina wani saboda ba shi da mahaifi, yana da mahaifiya, ba shi da mahaifi, a jingina shi ga Allah cewa Allah shi ne baban shi. Wannan ba dalilinsa, saboda ba abin da ya gagari Allah bare a ce sai ta jima'i misali Allah subhanahu wa ta'ala zai fitar da shi. Wannan na ƙasa ce ga Allah. Ta'ala Allahu an qawlihim uluwan kabira. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله